Bismillahir Rahmanir Rahim. Baby kashi na 14. Bata san sanda ta furta "A'a mama, wallahi ba haka ba ne, kawai bana jin daɗi ne shi ya sanya." "Me ke damun ki?" Mama ta tambaye ta. "Ai na ji sauƙi, amma dan Allah mama ki yi haƙuri, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba. Ba na so in ga kina fushi da ni, kin ji?" Ta faɗa tana kallon ta. "Na ji, yanzu tashi ki fito mu ci abinci. Yau duk likitocin ba sa nan. Ba wanda zai taya ni cin abinci sai ke kaɗai." Babu musu Sana ta miƙe kafin ta fara ta wanko fuskar ta fito, suka fito falon tare. Ji take kunnen ta yana mata wani irin dum. Hakan ne yasa ta cire hearing aid ɗin kafin suka fara cin abincin. Sai dai lokaci lokaci tana kai hannunta wajen kunnenta in ta ji ya mata nauyi ko makamancin hakan. Bangaren Abba kuwa ya riga ya san cewa kunyar abin da Sauban ɗin ya aikata ne ya hana shi dawowa gida har yanzu. To kuma dai menene, ya je shi kan yana nan yana jiran sa. Haka ma maman Sauban ɗin ma ya ɗaga mata kafa ne kawai don har yanzu ba a kai amarya ba, amma ba don haka ba ai da tuni ya yanke mata hukunci. Ta kalli mama da ke shirin zama ta ce, "Sannu da shigowa mama." "Yau sana, sannu sannu dai," ta faɗa tana zama. "Ba na hankalinki nan Sana." Gaba ɗaya sai jikin Sana ya yi sanyi da bata san dalili ba. Mama ta ci gaba da faɗin, "Sana, goben Allah ya kai mu zaki bar gidan nan zuwa gidan mijinki kamar yadda kowace amarya take." Take a lokaci guda kuma cikin kankanin lokaci bugun zuciyarta ya karu. Shikenan dai ta faru ta ƙare dama tunda ta ga sun ci gaba da mata wani gyare-gyare ta soma shanshanu abin da suke nufi. Yanzu shikenan ita Sana kanwar Baby ita ce ta zama matarsa. Ba za ta iya ce da mama komai ba dan ta san tana buɗe baki za ta yi magana kuka ne zai biyo baya. Hakan ne yasa ta yi shiru ta ci gaba da sauraron abin da mamaman ke faɗa. "Sana, mu iyayenki ne, kin san ba za mu taɓa zaɓa miki abin da zai cuce ki ba. Ki kwantar da hankalinki, ki yi wa Arman biyayya a matsayinsa na mijinki." Kada kai kawai take yi tana ci gaba da jin maganganun mamaman kamar wata wuta ce take watsa mata a zuciyarta. Tare da dalilin da dalili ta rasa me yasa take ji kamar an mata aure ne da makiyinta wanda bai taba so a rayuwarta ba. Kuka ta fashe da shi bayan fitar mama, kuka take sosai kamar ranta zai fita. "Yi maza ki je ki wanka Sana, kin san jirgin ku na ƙarfe 4 ne, in ana la'asar za ku wuce insha Allahu." "Jirgi kuma?" ta furta a zuciyarta. Sai dai kawai ta bi umarnin anti Umma ta shiga toilet din ta yi wanka, sannan ta fito ta shirya kamar yadda ta umarce ta. Sai da ta gama shiryawa din sannan suka zaunar da ita, suka dinga mata fada sosai na zama da miji har sai da ta yi kuka kafin suka mika ta ɗakin mama sannan suka fito. Sai da suka yi wajen minti 5 a haka mama na jin Sana tana kuka kafin daga bisani ta ce, "To Sana, ya isa haka, kin ji ko? Kukan ya isa haka. Ba fa gidan wani daban zaki je ba Sana, gidan Arman ne fa zaki je, amma shine kike kukan nan. Ko da yake kuka ya zama dole a gare ki Sana, amma wadda kika ya isa haka nan, ki bar zuciyarki ta huta mana, kar ki jawo kanki wata matsalar." Ta faɗa tana miƙewa ta tashi ta koma inda Sana ɗin take, kamar jira take kuwa ta faɗa jikin mamaman tana sakin kuka mai cin rai. Mama bata hada ta ba, ta bar ta ta yi mai isar ta don ita ma ji take zuciyarta ta karye, don tun da aka haifi Sana ba su taɓa yin nisa da juna ba, ko da yaushe suna tare. Yau gashi Sana ɗin za ta tafi wata ƙasar ma ba ma a cikin ƙasar garin ko ƙasar da za ta zauna ba. Sai dai ta daidaita nutsuwarta sannan ta dura da faɗin, "Tashi mu je wajen su Daddy, kin ji? Yanzu za ku wuce, lokaci yana ƙurewa." Haka suka wuce falon Baffa wanda iyayen nata duk suna nan har da yan uwan abbanta da suka zo a ranar nan. Suka mata faɗa sosai akan rayuwar aure da haƙuri akan zaman su. Nan ma sai da ta zub da kwalla. Da sallama ya shigo ɗakin mamaman kamar yadda ya yi tsammani su biyu ne a zaune. Mamama na kan kujera yayin da Sana take ƙasa ta ɗora kanta akan cinyar mamaman. Ya ƙarasa ya zauna shi ma a ƙasa yana gaida mamaman. Sai da aka ɗauki kusan minti 1 kafin suka gaisa ɗin kafin mama ta nufa ta ce, "Arman." Jin yanayin tsaye da ta kira sunan shi ya sanya shi ɗagowa ya kalle ta, sannan ya ce, "Na'am," yana mai da kansa ƙasa. Sai kuma ta sauko ƙasa ta kama hannayensa, sannan ta kamo hannayen Sana ta haɗa su waje guda. Da sauri Sana ta ɗaga ido ta kalli hannun nasu da ke cikin na juna don yadda ta ji tsigar jikinta ta tashi. Ji ta kamar ta janye hannunta, amma sai dai hakan ba zai yiwu ba, shi yasa kawai ta mai da kanta a ƙasa. Mama ta fara da, "Arman, ga amana nan na baka, ba ma ni kaɗai ba, cewa zan yi, ga amana nan mun baka, ka kula da ita, ka kula da ita Arman. Duk da na san dama ba tun yau ba wannan ɗin aikin ka ne, amma sai dai yanzu yanayin ya canza. Da tana zaune ne a matsayin ƙanwarka kuma kana ba ta kulawa ne a matsayin ƙanwarka. Yanzu kuwa ta tashi daga wannan matsayin ta kuma abokiyar rayuwarka, ma'ana matarka." Nan dai ta ci gaba da musu nasiha dukkan su biyun, nasiha mai ratsa jiki wanda nan ɗin ma sai da Sana ta yi kuka. Mama ta ja ta jikinta tana rarrashinta, ita kuma ta samu damar janye hannayenta daga cikin nasa. Hannun nasa ya kai hancinsa, wani sassanyen kamshi ne ya ziyarci hancinsa wanda ba shiri ya limshe idanu don ba ƙaramin kamshi ne ya cakudu a wajen ba. Kallonta yake sosai yanda.
Take kuka a jikin mamaman, sai ka ce wadda aka ce raba su za a yi har abada. Sosai yake jin kukan nata har cikin jikinsa, kawai dai ya ɗauke kai ne, kuma a fuskar sama ba za ka fahimci wani abu ba, saboda ni kaina da nake kallonsa na kasa fahimtar yanayin da yake ciki. Mama ta kalle shi, "Je ka kai kayan mota, yanzu za mu fito." Da to ya amsa yana ficewa daga ɗakin. Mama ce ta fito da Sana har compound ɗin gidan inda motocin da za su kai su airport suke. Hallau dai kukan take tana jin jikin mamaman. Suka samu su ma kansu Afra da Amra sai da suka yi kukan, dan ba kasafai suka saba rabuwa haka ba, ko da yaushe suna tare. Anti Ilham ce ta kama ta ta shigar da ita mota da za su tafi, ta rufe ƙofar. Sai da aka ɗau wajen minti 2 yana minti 2 sannan aka sake sallama da mutanen gidan, sannan ya zagayo ya shige gefen da take zaune, sannan direba ya ja motar. Daga cikin sojojin da ke tsaron lafiyar Baffa aka haɗa su da wasu da za su raka su airport ɗin, su ma motar su ta bi bayan tasu ta Sana ɗin. Ƙarfe 4 daidai da jirgin su ya ɗaga zuwa Los Angeles. Nan duk suka fara addu'o'in neman tsari. Tana zaune akan kujerar da ke jikin windo, yayin da shi kuma yake zaune gefenta. Tunda zai ke satar kallonta, ita kan bata san ma yana yi ba, dan har yanzu kuka take, sai dai yanzu kukan nata babu hawaye sai dai shashsheka. Ba tun yanzu ba yake a tantar rarrashinta, dan ya gaji da ganinta tana kuka, sai dai ta ki bashi fuska, dan ko kallon sa ta ki ta yi, shi yasa ya kama kansa ya fi maka dai. Amma lokaci bayan lokaci yana satar kallonta, dan sosai yake jin kukan nata har cikin ransa, dan yanzu kam ya san dole ta yi kuka kuma tana buƙatar rarrashi. In ya ce zai huce haushinsa a kanta, abin zai yi mata yawa, gara ya rarrashe ta ma ya bari ne in suka sauka sai ya rarrashe ta, dan yanzu yanayinta ya nuna ba ƙaramin aikin ta ne ta yarfa shi ba. Cikin yardar Allah jirgin su ya sauka lafiya a ƙasar ta Los Angeles. Abokin Arman din ne ya tura musu da mota ta ɗauke su har inda za su zauna. A matuƙar gajiya suka shiga madaidaicin gidan mai matuƙar kyau. Tsarin ƙasar wajen zama mutum ɗaya ne. Falon ne madaidaici with well furnitures mai ɗauke da kitchen a cikinsa, sai bedroom ɗaya da toilet a cikinsa. A falon ta tsaya tana nazarin gidan, don tsarinsa san bai mata ba. Ta ya ma za a yi a ce ɗaki ɗaya ne a cikinsa kuma bayan su biyu suka zo? Har ya shiga bedroom ya duba sosai ya fito, tana nan tsaye inda ya batta. Yarinya, in zaki sake gwara ma ki sake," ya faɗa a ƙasa kafin ya kalle ta. "Je ki gyara ɗakin ki wanka." "Lallai ma mutumin nan, to ce maka akai ba zan yi wankan ba ne ko me?" ta faɗa a ranta, yayin da a fili ta murguɗa baki, fuskar nan a haɗe. Sannan ta nemi waje a falon ta zauna, ta janyo mayafin rigar jikinta ta rufe fuskar ta. Dariya ta bashi, amma bai yi a fili ba, ya wuce bedroom ɗin ya yi wanka sannan da sallah, sannan ya sake fitowa falon. Tana zaune dai har yanzu a yanda ya batta, sai dai yanzu kuka take har da shashsheka. Ya yi ƙoƙarin share ta, amma zuciyarsa ta kasa haƙuri, don haka da sauri ya karasa inda take, ya tsugunna a gaban kujerar da take, ya kamo hannunta da ke ɗauke da lalle. Da sauri ta janye hannunta tana watsa masa da radaran idanunta, kana cikin shashshekar kuka ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni, ka ƙyale ni don Allah." Kallonta ya tsaya yi sosai ta ɗan blue ɗin hasken da ke ɗakin. Eh, lallai yarinyar nan ta zo da tabara, da alama so take ta huce duk wani haushinta kansa, shi kuma ba zai ɗauka laifin da ba nasa ba. An shi ma kansa fushi yake da ita, musamman in ya tuna yadda take ƙaunar Sauban, amma duk da haka gwara tun farko ya tufkar hanci. A hankali ya sake mai da fuskar kicin kicin kamar koyaushe. Miƙewa ya kafin ya sake komawa ainihin miskilinsa ko mara fara'a, ya ce, "Ai sai ki tashi ki gyara ɗaki ki wanka, ko ni doro ne da ke min kuka dan na miki magana? Ban san shirme fa, ki tashi right away," ya faɗa yana wucewa ɗaki. Sautin kukan nata ta ƙara tana sakin wani kukan. Dama ta san baby ma a matsayin ƙanwaye take a wajensa, babu so na a zuci soyayya, babu so na soyayya a tsakaninsu, balantana har ta kai ga aure. Yanzu gashi an janyo mata yana huce haushinsa a kanta, ita kuma ba za ta ɗauki laifin da ba nata ba. Tashin tai don yadda ta ga yayi kicin kicin da rai, ta sake haɗe gidan sama da ta ƙasa. Ta tashi a hankali ta tura ƙofar bedroom ɗin. Yana kwance akan gadon yana danna waya, duk da ya ji shigowarta amma bai ɗago ya kalle ta ba. Haushi ya sake cika ta, wato ya bawa banza ajiyar ta. Karasawa ta inda akwatunan su suke, ta buɗe ta cire abin da take da buƙata, sannan ta wuce toilet ɗin. Sai ta shiga sannan ya kalle ta, sai a lokacin ya samu kansa da faɗin, "Alhamdulillahi lazi bi ni'imati tamitu salihat," ya faɗa yana murmushi. Ya sake bin hanyar da ta bi da kallo gami da girgiza kai. "Baby, baby," ya faɗa ƙasa ƙasa. Yana nan dai kwance har ta fito cikin doguwar riga da katon hijab har ƙasa. Bai san sanda dariya ta subuce masa ba, a fili yayi a barsa, amma ya maze kamar wani abun ne ya bashi dariya. Haushi tukuki gaba ɗaya ya kama ta, kamar ta fasa ihu, don har sai da ƙwalla ta tarar mata a ido, sannan ta a ido na wannan rainin wayan nasa. Kai tsaye ta fice daga ɗakin ɗauke da dadduma, ta fita falo ta yi sallah, sannan ta shingida akan dadduma.
Sai da ta ji bacci na shirin ɗaukar ta, sannan ta miƙe ta nufi bedroom ɗin. Yanzu baya cikin ɗakin, da alama yana toilet. Hakan ya bata damar tsayawa ta ɗauki blanket da pillow ta fice gaba ɗaya. A tsakiyar falon kan kafet ta kwanta, kana ta lulluɓe da blanket ɗin. Bata daɗe ba kuwa bacci ya fara fuskarta, dan ba ƙaramin jinsa take yi ba. Yana nan zaune kan gado har cikin dare, sannan ya tashi ya fito daga bedroom ɗin. Can ya hange ta tsakiyar falon, da alama ma ta yi bacci. Da sauri ya ƙarasa ya yaye bargon daga fuskarta. Kyakkyawar farar fuskarta ta bayyana, numfashinta na sauka a hankali. Ta yi wani irin kyau na musamman. A hankali kuma a kan labbansa ya furta, "Sleeping beauty," yana sakin wani ƙayataccen murmushi kafin ya kai hannu da nufin ɗaga ta gaba ɗaya, sai kuma ya fasa. A hankali ya fara buga filon da take kai, yana lura da kunnenta. Abin mamaki, ko hearing aid ɗin bata cire ba, kenan tana nufin da shi za ta kwana. A hankali ta fara buɗe idanun nata kafin ta buɗe sitar akan fuskarsa. Cikin sauri ta miƙe zaune. Ganin ta miƙe sanya shi faɗin, "Tashi ki koma kan gado, ba na so," ta faɗa tana turo baki. Matsewa ya kuma ya ce, "Ki koma kan gado na ce ko?" Kawai da kanta ita ma ta kuma yi tana faɗin, "Na ce ba na so." Miƙewa ya kafin ya fara tattara hannun rigar jikinsa, sai ya nufo ta gadan-gadan. Da sauri ta miƙe tana yayimar blanket ɗin ta cikin bedroom ɗin, tana harare-harare da murguɗa baki. Bin ta da kallo har sai da ta shige, sannan ya bi ta ɗakin. Tana tsaye har ya shigo, ba ta da niyyar kwanciya. Bai ce mata komai ba, ya janyo wani blanket ɗin ya haye kan kujerar da ke cikin ɗakin ya lulluɓe abinsa. Sai da ta tabbatar ya kwanta ɗin sannan ta ƙarasa kan gadon ta kwanta tana sake karanto addu'o'i. Washe gari da safe kusan tare suka tashi, sai dai shi ya fita masallaci da ke ɗan nesa kaɗan da gidan da suka sauka. Hakan ne ya bata damar tashi ta yi duk wani abun da za ta yi. Ta gyara gidan ma gaba ɗaya, ta shirya dai cikin hijab ɗin, sannan ta koma kan gadon. Sai dai ba bacci take ba. Sai wajen ƙarfe 8 ya shigo gidan. Kai tsaye kicin ya wuce don yunwa yake ji. Sai dai mai babu abin da ya gani, alamar matar gidan bata tashi ba ne ko menene. To amma dai ya ga gidan a gyara fes fes, to me hakan ke nufi? Kai tsaye ya wuce bedroom din. Hango ta ya kwance, mamaki ya kama shi, ya karasa cikin ɗakin. Idan ta biyu kawai dai ta kwanta ne. Tabbas ta ji shigowarsa amma bata ɗauko ba bare ma ta kalle shi. Ransa a ɓace ce, "Baki breakfast ba?" Kamar ba za ta amsa ba, sai kuma ta ga rashin dacewar hakan yasa ta ce, "Ban san me zan dafa ba ne." Shafa kansa idan har ga Allah yunwa yake ji sosai. "Ki tashi ki je ki sarrafa mana abin da za mu ci otherwise." Sai kuma ya shiru ya fice daga ɗaki. Sai da ta ƙara wajen minti 5 kafin fitarsa sannan ta tashi ta fito ta wuce kicin ɗin. Tea ta fara haɗawa, sannan ta soya musu kwai da ta aje kan dining. Ta koma falon ta kunna kallo MBC Bollywood. Ta kai aka yi sa'an yanzu suka shigo Mujahid Dustin Karuk. Tana son fim ɗin sosai, haka yasa ta zauna tana kalla. Can sai gashi ya shigo da leda a hannunsa, ya wuce da ita kicin, sannan ya fito ya wuce kan dining ɗin. Hankalinta gaba ɗaya yana kan TV, sai dai ta ji shigowarsa amma bata ɗago ta kalle shi ba. "Oh ya taso, oya taso ki zo mu ci," ya faɗa yana kallon ta. "Ki taso mu ci ko?" ya faɗa a karo na biyu. Haushi ya kama ta, haushi ya kama shi, ya tashi ya matsa gaban TV yana cewa, "Ashe fa kurma ce. Let's off the television yadda zaki ji." Kallonsa ta tsaya yi, zuciyarta na neman karyewa. "Kurma," ta faɗa a kan labbanta. Sai da ya ji ta hakan ya sa ya ce, "O, ashe kina ji na tun farko amma baki amsa min ba. Kin mai da ni shashashawa, to in yi da bango ko?" Ya faɗa yana kashe tibin. "Ki tashi ki wuce mu ci abinci, na ƙoshi." "Wallahi sai kin ci," ya faɗa cikin tsare gida. Tashi dai ta karasa kan dining ɗin ta zauna, sannan shi ma ya zauna ya mika mata plate da cup wanda ya zuba tea a ciki. Ba dan tana jin yunwa ba, ba abin da zai sa ta ci ko abu ɗaya ne, dan ji take kamar ta rusa ihu. Ta dai sha tea ɗin dai ta sha, shi ma ko rabin cup bata sha ba, ta ajiye. Sannan ta miƙe tana jin numfashi da sauri da sauri, alamar kuka take shirin yi. Binta yayi da kallo har ta shige ɗaki. Ya san bai kyauta ba, amma wannan ita ce kaɗai solution ɗin zai sa ta dawo hanyar daidai. Amma fa a ganinsa sai da ya ci ya yi hani'an, sannan ya miƙe ya shiga bedroom ɗin. Tana kwance yanzu ma, sai dai yanzu ajiyar zuciya take ajewa akai akai, abin da zai alamta maka cewa kuka ta. Wanka ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya, sannan ya juya ya kalle ta. "Ki tashi ki shirya, za mu wuce hospital yau, za ki fara karɓar treatment yanzu." Kam ba ta yi musu ba, don so take ta dama tafiya daga gidan. Ta wuce toilet ɗin ta yi wanka, ta shirya a ciki, sannan ta saka ta sake fitowa sanye da hijab, sai dai ta canza wannan din. Kallon ta ya da kai kuma ya ce, "You know what, ki cire wannan hijab din, ki nemi mayafinki ki sa dai duba. Kin san dai duba ki za a yi ko kuwa in muka je za a duba ki, cire hijab din zaki gaba ɗaya, ki je ki canza," ya fara yana ficewa daga ɗakin. A hankali take takowa zuwa cikin katuwar harabar gidan, kasancewar gida ne da yawa a cikinsa. Sai sanye take da maroon ɗin abaya da mayafinta, fuskar ta babu komai sai kwalli da ta saka. Motar da ta ɗauko su jiya ta hanga Arman a tsaye daga cikin ƙofar direba, hakan yasa ta nufi motar. Ganinta da yayi ya sanya shi shigewa cikin motar, da alama shi zai yi tukin.
Kai tsaye ta ƙarasa wajen motar, sannan ta buɗe gidan baya ta shiga ta kulle ƙofar. Da mamaki yake kallon ta jikin mirror, sai dai ita kanta ma yana gefe ne ta yi kicin kicin da face ɗinta. Gyara zama ya janyo wayarsa ya fara daddannawa har suka kwashe kusan minti 20. Ganin in dai shirin ya mata ba za ta taɓa gane yaren da yake nufi ba, ya sanya shi kallon ta. Ni direban ki ne?